Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji jam'iyyar APC na Arewa maso gabas sun yi alkawarin cewa za su zaɓi Atiku idan APC ta canja Kashim Shettima a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan har Tinubu ya aje Kashim Shettima, to Atiku za mu zaɓa a zaɓen 2027. Shikokin jam'iyyar APC yankin Arewa maso gabas. Hakan na zuwa ne yayin da APC reshen jihar Adamawa ta fito ta nesanta kanta daga batun marawa Nuhu Ribadu baya don neman makamin siyasa. Jam'iyyar APC reshen jihar Adamawa ta yi martani kan batun cewa tana goyon bayan Nuhu Ribadu don neman wani makamin a siyasa. APC ta karyata rahotanni da ke cewa tana goyon bayan Malam Nuhu Ribadu don neman wani makamin siyasa a taron masu ruwa da saki da aka gudanar a karamar hukumar Hong kwanan nan. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran APC na jihar Adamawa Muhammad Abdullahi ya sanya wa hannu. Kamar yadda rahoton Punch ya rawaito, jam'iyyar APC ta bayyana rahoton a matsayin kirkirarren labari da ya juya ma'anar hakikanin manufar taron da kuma abubuwa da suka biyo baya. Taron ya ce wani ɓangare ne na zagaye da jam'iyyar ke yi don tallata kanta a matakin ƙananan hukumomi a faɗin jihar, kamar yadda rahoton Daily Trust ta tabbatar. A baya-bayan nan akwai rikici a sashen arewa maso gabas na jam'iyyar APC dangane da makomar mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima a zaɓen 2027. A wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a ranar Lahadi, shugabannin jam'iyyar daga jihar Borno sun nemi a tabbatar da Shettima a matsayin abokin takarar Tinubu a zaɓen 2027. Rahotanni sun nuna cewa hakan ya biyo bayan yunkurin wasu jigajigan jam'iyyar a jihar Adamawa na son Nuhu Ribadu ya maye gurbin Shettima. Sai dai reshen jam'iyyar APC na jihar Adamawan ta musanta ikirarin wannan yunkurin. Hankalinmu ya kai ga wani rahoto da ke yawo a kafafen yada labarai dangane da zargin marawa Malam Nuhu Ribadu baya domin neman makamin siyasa. Muna so mu bayyana a fili cewa rahoton ba gaskiya ba ne kuma ya sauya hakikanin manufar abubuwa da su wakana a taro da aka yi a Hong. An gudanar da taron ne a ci gaba da zagaye da muka yi a ƙananan hukumomi domin ƙarfafa membobinmu da kuma isar da masayar jam'iyyar cewa Bola Ahmed Tinubu ya cancanci kare wa'adi na huɗu, in ji Muhammad Abdullahi. APC ta ce duk da cewa an kaɗa kuri'ar amincewa da aiki Malam Nuhu Ribadu a matsayin mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, hakan baya nufin mara masa baya don wani makami a siyasa ba. Muna alfahari da irin yadda Malam Nuhu Ribadu ke gudanar da aikinsa a matsayin wadda shugaban kasa ya naɗa, yana aiki da mutunci da nagarta. Shi yasa muka kaɗa kuri'an amincewa da aikinsa, ba wai domin makamin siyasa ba, in ji Muhammad Abdullahi. Jam'iyyar ta buƙaci jama'a da kafafen yaɗa labarai da su yi watsi da duk wani ƙoƙari na karkatar da gaskiya ko kawo rashin haɗin kai a APC. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.